Sashen Hausa na BBC ke fatan an wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Majalisar Manyan Malaman Addinin Musulunci ta Iran ta naɗa Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar. A gefe guda, Iran ɗin na ci gaba da kai sabbin hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila da wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya. A Najeriya, alamu na nuna cewa akwai yiwuwar jam'iyyun hamayyar ƙasar su rungumi tsarin nan na maslaha wajen fitar da 'yan takara yayin da zaɓen 2027 ke karatowa.
Komi zai iya faruwa. Babban abin da muka sa a gaba shine ya za mu kawar da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Muna ci gaba da tattaunawa domin samar da ɗan takara guda ɗaya.
Mu a PDP ma za mu fi da ɗan takarar da zai zo zai kore shugabancin Bola Ahmed Tinubu, kuma muna yaƙina kan cewa in Allah ya za mu ci zaɓe.
To muna kuma tafi da rahoto na musamman kan yadda shahararren bikin kamun kifin nan na Argungu da ake yi a jihar Kebbi ya gudana a watan jiya.
Akwai wasan nuta wanda za a noce ciki a daɗe ba a taso ba. Akwai wasan tseren jirgin ruwa har guda biyu, na mata da na maza. Akwai wasan ceton wani in ya nutse cikin ruwa. Sannan akwai kuma wasan wanda zai yi saurin kamo kihi ƙasa, wanda ke kana shiga za ka sa hannu ka ɗaya ka ɗauko kihi ko ka kamo kihi.
To za a ji dukan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Majalisar Manyan Malaman Addinin Musulunci ta Iran ta naɗa Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar kuma magajin mahaifinsa wanda aka kashe a ranar farko ta yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar akan Iran. Zaɓin Mujtaba, wanda ake gani a matsayin mai tsatsauran ra'ayi da kuma kusanci da rundunar juyin juya halin ƙasar, ya nuna ƙudurin Tehran na ci gaba da yaƙin. Har yanzu dai ba a ji daga bakin sabon jagoran ba. Sai dai tun kafin sanar da shi, shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin duk wani shugaba da aka zaɓa ba tare da sahalewarsa ba, to kuwa ba zai daɗe a kan mulki ba. Tuni shugaban Iran ɗin Masoud Pezeshkian da kuma jagororin siyasar ƙasar da ma rundunonin tsaro suka miƙa wuya ga Ayatollah Mujtaba Khamenei tare da alkawarin bin dukkan umarninsa sau da ƙafa. Shi ma mutumin da ake gani a matsayin mafi ƙarfin faɗa a ji a ƙasar a wannan lokaci, Ali Larijani, ya miƙa wuya ga sabon jagoran tare da yin kira ga dukkan Iraniyawa su yi biyayya da kuma ba shi cikakken haɗin kai. To a gefe guda kuma, Iran ɗin na ci gaba da kai sabbin hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa cikin dare a kan Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa a yankin na Gabas ta Tsakiya. Hukumomi a Bahrain sun ce akalla mutane 32 sun jikkata a wani harin jirgi marar matuƙi a yankin Sitra da ke kudancin babban birnin Manama. Wannan dai shine adadi mafi yawa a hari guda da aka samu tun lokacin soma yaƙin. Saudiya ma ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda biyu yayin da suke kan hanyar isa wata babbar cibiyar man fetur. Su ma ƙasashen Qatar da Kuwait da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ba da rahoton an kai musu sabbin hare-hare. A Isra'ila, wacce ta sake fuskar wato wadda take fuskantar hare-haren makamai masu linzami daga ɓangarori biyu, Lebanon da kuma Iran, an samu wata mata da tarkacen makami mai linzami ya jikkata. To yaƙin da ake ci gaba dai yanzu haka ya janyo tashin goron zabin farashin man fetur, inda ganga ɗaya a yanzu ta zarce dala 100 a kasuwannin duniya. Tashin farashin na da nasaba ne da rufe mashigin Hormuz da Iran ta yi, hanyar wucewa da kashi 20 cikin 100 na makamashin da ake amfani da shi a duniya. Lamarin dai ya fi muni a kasuwannin Asiya, inda aka fi amfani da makamashin da Iran ke samarwa.
Some analysts argue that if the shutdown in the Straits of Hormuz lasts until
Wakilin BBC ya ce masu sharhi na gargaɗin idan yaƙin ya ci gaba har zuwa ƙarshen wannan watan, farashin gangar man fetur na iya haura sama da dala 150. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na intanet, shugaba Trump ya ce tashin farashin na wani ɗan lokaci ne kuma gara ɗaukar wannan ƙaddarar akan barin Iran ta mallaki makamin nukiliya. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Rahotanni na cewa an yi arangama tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a iyakar gabashin Lebanon. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya ce sojojin Isra'ila sun zo wajen ne a jirage masu saukar ungulu don yin wani bincike. A nan ne dakarun Hezbollah ɗin suka cin musu har ma suka kakkaɓo wani jirgi guda da ke ƙoƙarin tashi don arcewa. A baya-bayan nan dai ministan harkokin wajen Lebanon ɗin ya zargi ƙungiyar da sake jefa ƙasar cikin yaƙin da ba ruwanta a ciki. Yana mai jaddada buƙatar ta ajiye makamanta. Kusan mutane 400 ne aka kashe a ƙasar tun bayan sake barkewar yaƙi tsakanin Hezbollah da Isra'ila a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Tsohon magajin garin Santambul na Turkiyya zai gurfana a gaban kotu a yau tare da ɗaruruwan magoya bayansa. An kama Ekrem Imamoglu a watan Maris na bara a ranar da aka ayyana shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican People's Party.
Mr. Imamoglu faces a series of charges, including
Wakilin BBC ya ce Mr. Imamoglu yana fuskantar tuhume-tuhume sama da 140, ciki har da cin hanci da rashawa da kuma jagorantar wata ƙungiyar masu aikata laifuka, zarge-zargen da ya musanta. Ana ganin sa a matsayin ɗaya daga cikin 'yan siyasa kalilan da za su iya ƙalubalantar shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a zaɓe. Kama shi ya haifar da zanga-zangar kan tituna mafi girma a Turkiyya cikin fiye da shekaru 10. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, majalisar manyan malaman addinin Musulunci ta Iran ta zaɓi Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar wanda zai gaji mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei. An sanar da sabon jagoran addinin na Iran ne a gidan talabijin ɗin gwamnatin ƙasar, inda wani mai gabatar da labarai ya karanta sanarwar. Masu sharhi dai na ganin naɗin na Mujtaba Khamenei a matsayin nuna bara'a da kuma aniyar Iran ɗin ta ci gaba da yaƙin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Dama dai an daɗe ana yaɗa bayanan da ke nuna cewa Mustapha Khamenei zai iya gadon muƙamin tun bayan kashe mahaifin nasa a harin da Amurka da Isra'ila suka kai a ranar Asabar. Amma tabbacin naɗin nasa ya zo ne a jiya Lahadi cikin dare. Shi ne jagoran addinin Iran na uku kuma na farko da ya gaji mahaifinsa. Kawo yanzu dai babu wata sanarwa ko jawabi daga jagoran addinin na Iran, kuma kafin sanar da naɗin nasa, shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗin cewa duk wani jagoran da gwamnatin Iran ta zaɓa ba tare da neman izininsa ba, to babu shakka wannan jagora ba zai yi ƙarko ba. An haifi Mustapha Khamenei ne a ranar 8 ga watan Satumba 1969, kuma shine na biyu a cikin 'ya'yan marigayi Ali Khamenei guda shida. Kafafen yada labaran ƙasar sun ce lokacin da ya kai shekara 17, Mustapha ya shiga aikin soja na wucin gadi lokacin da Iran ke yaƙi da Iraki. Bai taɓa riƙe wani babban mukamin gwamnati ba, sai dai an daɗe ana yaɗa labaran cewa shine ke lura da al'amuran mahaifinsa, kuma akwai masu ganin cewa ya fi mahaifin nasu tsatsauran ra'ayi.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya kuwa, alamu na nuna cewa akwai yiwuwar jam'iyyun hamayyar ƙasar su rungumi tsarin nan na maslaha wajen fitar da 'yan takara yayin zaɓen 2027 da ke karatowa. Jam'iyyun hamayya na ADC da PDP da kuma NNPP sun ce za su bi hanyoyin da suka kamata don fitar da 'yan takara masu ƙwari da za su ƙalubalanci shugaba Tinubu na APC a zaɓen mai zuwa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Jam'iyyun adawar Najeriya dai sun ce sun shirya domin ɗaukar dukkan matakan da suka dace wajen tsayar da 'yan takararsu, ciki ko haɗa tattaunawa domin tsayar da mutum ɗaya a kowane mataki. Jam'iyyun na bayyana hakan 'yan makonni da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da jadawalin takarar manyan zaɓukan shekarar 2027 mai zuwa, tare da yin bita akan ranakun zaɓen da ma tsare-tsaren dokokin zaɓen da aka yi gyaran fuska. Jam'iyyar ADC, wadda ta haɗa tarin 'yan siyasa da a baya suka fito daga jam'iyyu daban-daban, ciki da jam'iyyar APC mai mulki, ta bayyana cewa tana ɗaukar dukkan matakan da za su zama maslaha ga 'ya'yanta. Faisal Kabir ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar.
Idan baka tuna, tun a baya dama dalilin kafa ADC kelau domin halin da jam'iyyu suke ciki na Najeriya, aka fidda shawarar cewa bari a fidda jam'iyyar ADC domin samar da wata jam'iyya wadda za ta iya kalubalantar jam'iyyar APC. So don haka wannan ƙofa a buɗe take, duk wanda yake ganin cewa a shirye yake ba da gudunmawa domin kawar da wannan gwamnatin, ƙofa a buɗe take, ya zo a haɗa kai domin a ceci ƙasar nan, a ƙwace mulki a hannun wa'annan mutanen.
An jiyo ɓangaren shi Peter Obi na bayyana muradin son tsayawa takara, yayin da wasu daga cikin magoya bayan Alhaji Atiku Abubakar su ma suke goyon bayan nasu. Shin akwai yiwuwar za ku zauna ne domin cimma maslaha a baro ɗaya daga cikinsu, ko kuwa za ku yi zaɓen share fage ne?
Komi zai iya faruwa, ba wani abu wanda ba zai iya faruwa ba. Babban abin da muka sa a gaba shine ya za a yi mu kawar da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ƙofa a buɗe take, muna ci gaba da tattaunawa domin samar da ɗan takara guda ɗaya wanda zai kalubalanci jam'iyyar APC.
Ita ma takwarata ta PDP na da irin wannan ra'ayi, sai dai a cewar mataimakiyar mai magana da yawan jam'iyyar ta PDP Farida Umar, babban fatansa shine kawar da jam'iyyar APC daga gwamnati.
Muna magana akan cewa jam'iyyun adawa su haɗa hannu su kore wannan mulkin kama karya. Abin da kawai muke ƙoƙarin mu yi kenan, ba wai a ce mu tsaya mu jam'iyyun adawa mu tsaya muna fara da juna ba, mu yi ƙoƙari mu kore wannan jam'iyyar da yake ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu. Shi abin da muke ƙoƙari kenan yanzu. Kuma mu a PDP ma muna ƙoƙarin in Allah yarda za mu fi da ɗan takarar da zai zo zai kore shugabancin Bola Ahmed Tinubu. PDP sun ita kan 'yan takararsa kuma ta tsaya da 'yan takara, kuma muna yaƙini akan cewa in Allah ya yarda za mu ci zaɓe.
Kazalika, a cikin wani bayani da sakataren watsa labaran jam'iyyar NNPP Ladipo Johnson ya fitar, ya ce jam'iyyar na ci gaba da tattaunawa domin samar da haɗin kai tsakanin masu muradin tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin ta. Hasali ma dai, masana lamuran siyasar Najeriya na ganin wannan matakin jam'iyyun na neman tabbatar da sun haɗa kansu da ma na 'ya'yansu, ko da kuwa ta cima maslaha ne domin tsaye da ɗan takara, a matsayin wani darasi ne suka koya daga babban zaɓen da ya gabata na shekarar 2023. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Tuma da.